Barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam, wannan maraji din. Anti Munirat, ku yi haƙuri. Anyway, yau na zo muku bayani akan yadda katon bura yake da daɗin ci. Mutane da ba sa son jin wannan magana saboda suna da matsala. But then again, akwai abin da ya kamata a yi addressing in ya zo wajen issue na masu katon bura ɗin nan. Kun gani, matsala na da mazan da suke da katon bura, ba su da taste. Anyway, ba duka ba, sorry. Akwai zumbur shaka mike komin ya girman buranka, in baya dadewa a cikin durin mace, duka aikin banza ne. And then akwai maganin mata wanda lost ke kuma, in dai har mijinki yana da babban bura, to dole ne kullum ya zama kina nan da dan, kin gane abin da nake nufi, kina da ɗan ruwa cikin ne ɗayan yana da moisture moisture. So ku kira 09077871837. Ka kumanta akwai humura, shi ma duka za ku samu akan wannan layin waya. Za ku tura kuɗin ku ta account, ta bank account ɗinmu akan 0021642480, Munirat Abdulsalam, GT Bank. In kuka tura kuɗin ku, mu kuma za mu saka muku kayan ku a mota a tura muku duk garin da kuke in kuna cikin Najeriya. Yanzu saboda maganan corona da sauransu ɗin nan, ba ma fitar da kayan mu saboda yana da ɗan wuya kaɗan, amma kamar waɗanda suke Niger, Ghana, Togo suna iya samun kayan mu. Amma dan Allah a kira ta waya, kar ku kira ta WhatsApp. In kun kira ta WhatsApp za mu yi blocking WhatsApp ɗinmu, messages ɗinku ya yi yawa, kun yi crashing ɗin shi kuma. To kullum kuna nan kuna ta crashing mu waya da messages. Na gode, duka a cikin so ne. Wasu ma suna so, ah, sai a hankali. Anyway, kamar da na faɗa, cin babban bura, shi babban bura, kamar yadda na gaya muku kuma zan kara faɗa, daɗi ne gare shi. Bura in ya girma ya zama kato yana da daɗi. Babban matsalan shine in ke mace ne, a lot of the time shi namiji mai babban bura yana so ya ji ya shige ki, ya yi kap kap kap, buran nan ya rufe cikin durin nan tap tap tap. Ko namiji mai babban bura yana son matsatsen duri. Yadda abun ɗin yake kenan. Ba za su gaya miki haka ba yawancinsu. Kuma ni babban matsala na da maza masu babban bura shine ba su da taste. Suna ga kamar wannan wani special baiwa ne wanda Allah ya ba su, saboda haka bai kamata su saya akan mace ɗaya ba kawai. Ba fa dukansu ba, amma majority of them suna ga kamar tunda Allah ya ba su baiwan manyan bura, ya kamata a je a hayayyafa ko kuma a yafa shi ta ko ta ina. Saboda haka in suka tashi kawai neman matansu baya sayawa. Amma akwai yadda za ki yi ki zauna da shi shi kaɗai. In kin yi deciding akan cewa kina so ki aje mijinki ke kaɗai ma kanki, akwai irin cin da za ki mishi. Kin ga yawancin maza masu babban bura ɗin suna son yawan ya zama su ne akan mace suna cinta. To in kika tashi, in mijinki yana da babban bura, kar ki daina. Yawancin ku kuna complain, "Ash ash, yana min zafi, ash, buran yayi girma." Wannan is a total turn off. Komin yakenki, in kina namiji wannan abun din ko da yaushe, zai ji ya gaji da ke, zai je nemi wata. Eh, yar iska din ba wanda kuke tunani haka ne. Yan iskan din suna samu suna moran namiji saboda mai su suna fitowa su yi abu dalla dalla. Babban bura duk inda ya shiga cikin durin mace gabaki ɗaya za ta ci ko ta ina, daɗi yake mata. Na farko ki hau kan buran shi nan. In kin hau kan buran shi nan, kar ki mai sassauci, ki ja ki tura, ki ja ki tura, ki up ki down, ki up ki down, ki shiga ki fita, ki cut cut cut, ki tabbata akan cewa durin kin nan yana kai mai labari. In kika hau kan shi, in kika ina irin in kika shiga ciki a hankali, kin san zaki shiga saboda durin ma a matsaye yake, ga ruwa ga matsuwa, irin durin nan da yake ba da annashuwa, duri mai wanda ya ɗau seti ɗin nan. In kika shiga cikin shi, zaki yi kaman zaki mike gaba, sai ki baya, sai ki gefe, sai ki gefen nan. Eh, buran da girma, amma ki ta yi, ki ta juyewa kamar yadda kike tuka tuwo, haka zaki ta cin buran shi nan. Ki ta cin buran shi nan, kina kamar kin ana tuka tuwo a jikin shi, kina cikin shi. In kika yi sannan ki zo ki cap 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 cap, kamar yadda shi ya saba danne miki buran, kina jin shi har wutsiya, har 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 sama. Hakan nan ke ma in kika hau kan shi, ki tura mishi durin nan ya shiga har can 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 cikin. Maza masu manyan bura suna son wannan. Position na biyun da maza masu manyan bura suke so kuma shine doggy style. Kun san doggy style a yawancin ku shine ki juye ki bashi baya. In kika bashi baya, kun ga yawancin mata akwai mistake guda ɗayan da kuke yi.
In kuka juya kuka ba namiji bayan durin kunnan, ba kwa daga durin din daga baya. Kun ga durin kunnan, in namiji yana cinki daga baya, yana ba ni ta baya kenan wanda na sha tukuban tsire. Ku je ku dubi videos na a kasa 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 kasa, videos da suke can kasa za ku kalli akwai bidiyon da na yi magana akan cin tukuban tsire. Wannan ci din musamman yana da daɗi, yana da amfani, saboda ta baya ake yi. Zaki daga durin ki ne sama kamar tukuban mai tsire. In kika daga durin ki, to kin ga in buran shi na komin ya girma shi, zai samu ya shige ki direct, yana caccaka miki bura. Kun ga ba maza, especially ku masu manyan bura, akwai kuskuren da kuke yi. Ba ku iya, ba ku da haƙurin jira mace ta jika kafin nan ku zo ku tura babban buran ku ciki. Shi yasa kuke jimma matan ku ciwo. Abin da ya kamata ka yi kafin in ka san da cewa buran ka yana da girma, ka tattara kan duri ɗin nan, ka yi wasa da cikin durin din, ka yi wasa da cikin duri, ka iya shan kan duri, ka iya shan duri, ka sha duri, ka sha duri, ka sa harshen ka yi haka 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 a ramin nan, ka yi caka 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 cikin ramin tsakiya ɗin nan, ka haka harshen ka haka haka haka, ka tura mata. Kana sawa irin yana sha'awa ka, sannan ka sa hannunka ka tabbatar wuri ta cika, ta yi carkaf. In babban buran ka ya shiga, oh, za ka kalla kamar electromagnetic ne ya haɗu da ɗan uwan shi. Kun dinga famfawa kenan. In ya zo yana famfa ki ta baya, kar ki saya wai ga tsau saboda shi buran shi babba ne, shine in control. A'a, in ana cin ki da baya, ki riƙa yin up and down ta baya din, ki riƙa wasa da duwawunki, ki riƙa murmura duwawunki, ki riƙa jujjuya duwawunki. In ya riƙe ki ta baya yana ci ɗin nan, ki tabbata kina gwatso, kina gwatso, kina gwatso. Ko kuna so ku gani ne? Wayo, ba zai yiwu ba. Ku bari next video da zamu yi, zan koya muku yadda ake yin gwaso na cin bura ta baya din, yadda ake yin gwaso ta baya. Da yadda shi kuma ƙaramin duri yake da daɗi. Amma duka wayannan abubuwan ɗin, it doesn't mean in durin buran ka ƙarami ne kai ka kaman ka kaskanta a matsayinka na ɗa namiji. No, ba wai ka kaskanta ba, ba abun da ya kaskance a matsayinka na ɗa namiji. Still kai namiji ne, saƙiƙe ƙwararren namiji kuwa. Saboda mazan da suke da ƙananan bura sun fi ba da ƙoƙari in aka zo cin gindi, sun fi ƙoƙari, sun fi concentrating, sun fi saka energy ɗinsu in aka zo cin gindi. Shi yasa ni particularly ban cika san namijin da buran shi ke da girma haka ba. Ga girman kai, ga neman mata, sannan ga iya ci. Ni dai gara mun wanda buran shi ƙarami. Ina faɗan ni fa, amma wasu mata sun fi son mai wanda yake da babban bura. In matan ka jarababbiya ne, tana da babban bura, albishirinka, na samu maganin babban bura. In kuma ke nonuwan ki ba sa saye, na samu maganin nonuwa. Kai, package na zumbur ya canja, package na zumbur ya canja. Bambanci shine kuɗin shi bai canja ba. Na san halin da kasa take ciki, ba zan iya rage kuɗin zumbur ba saboda abubuwan da muka kara a cikin zumbur. Wallahi, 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 in ka sha zumbur nawa yanzu, garin shi kaɗai muna sayar da shi 10,000. Za ku sayar garin ba tare da zumbur ba. Garin zumbur namu, ku je ku gwada komin yaya kake, ka dafa ruwan garin zumbur namu na minti 30 ka sha shi, za ka zo ka ba da labari. Shi zumbur ɗin karan kanshi, amfanin shi don mutum ya samu haihuwa ne. Sannan kuma shi bai da ƙarfi sosai kamar garin. Muna in kana son garin shi kaɗai, za mu iya mu baka garin shi kaɗai, shi ma is to die. Sannan akwai Wanderlust product ɗinmu. In ana maganan maganin mata, ba wai ina maganan product guda ɗaya ba ne. Na zauna na haɗa magungunan nan ne yadda ba zai gobe zai zama miki matsala ba, ke uwar gida. Akwai maganin da zaki sha, akwai wanda na tabbata is silicone based, wanda zaki iya ki inserting ba tare da ya baki kansa ba ko wani ciwo ba, saboda kun sani ko da yaushe ina magana akai. Sannan bani da maganin infection. In kina da infection, ki je asibiti. In kina da infection kowane iri ne, ki je asibiti, saboda ba wanda ya san infection, kowane irin infection ne, kowane irin infection. Akwai toilet infection, akwai yeast infection, akwai infection sun fi kala dubu daban-daban. So ku daina sayan maganin infection outside hospital, ku je asibiti ku sayi maganin infection. Shine kawai ni abin da zan gaya muku. Kowane irin infection a kaikayin gabawa, ki je asibiti, saboda yawancin waɗannan cututtuka ɗin nan da nake faɗa da ake kuke kira infection ɗin nan, ciwo ne daban-daban, ba ciwo ɗaya ba ne. In kin ga dama ki saurare ni, in kin ga dama ki saurare ni. Amma ni dai ina gaya muku ba ina da na san magungunan infection da yawa, amma ba zan sayar da shi ba.
Ku je asibiti, likita ya rubuta muku magani, ku je ku sayi maganin asibiti saboda a san wani irin infection ne yake damun ku. Yana da amfani, ba zan daina faɗa ba, kullum zan faɗa nan. Duk yadda kike ji, in dai abin da ya shafi gabanki ne, private part ɗinki, wuce asibiti. Wurin ya yi kuraje, ki je asibiti. Wurin ya canja kala, ki je asibiti. Fitsarinki ya canja kala, ki je asibiti. Wurin yana kaikayi kaikayi ba dalili, ki je asibiti. Ciki ciki can yana zafi ana saduwa da ke, ki je asibiti. Akwai problem da mutum ba zai baka magani ba sai an je an yi testing, an ga menene asalin abin da yake damunka. Ko fibroid, wata rana in yana cikin cikin mace za ta release na wasu ruwa, ke za ki zauna kina treatment na infection bayan kuma fibroid ne yake damun ki. Shi yasa ni am against duk wani maganin da wai za a bayar na gargajiya na infection. In kina da infection, go to the hospital, is your best bet. Kin ji daga wurin malamin ku, kun san da cewa dai ni ina son muku abin da ya fi alkhairi ne. In na ga dama, akwai maganin infection kala kala, kamar yadda yanzu sanda na ɗauki lokaci na na yi so much research, sannan na samu maganin nono, maganin ɗaga nono. Maganin ɗaga nono na 60,000 ne, ba zan rage ko ₦10 a ciki ba. Ku saurare ni, na ce 60,000 ne. Mata, ku kira assistant ɗina, ku yi magana da shi, shi zai baku maganin ɗin, zai baku hanyar da za ku samu maganin cikin sauki da inganci ba tare da tashin hankali ba. To, sannan akwai turare humura mai ƙanshi, mai kara dankon soyayya. In akwai budurwan da kake so tana maka rigima, ka sai humura na ka shafa a jikinka. Ni nake baka assurance nan, duk ran da ka je kofan gidanku sai ka kalla ta maka dariya ba kamar yadda take maka kowane rana ba. Shi yasa humura na yana da kyau, ba mu mata kawai ba, har da maza. Ku sai humura na, ku yi amfani da shi, ku gwada. Kai kuma namiji, in dama ma baka yi amfani da zumbur na ba, baka gama jin daɗin rayuwanka ba. Ba wai talla bane na masu talla magani kawai, I'm being realistic ne. Ko so ɗaya ne ka sai zumbur ɗin nan ka gwada, ka ji ya zumbur nan yake kai ma, ko don ka ba da labari. Beside, ba wani labarin da zaka bayar sai dai labarin arziki. Gashi na yawancin ku da yawa yanzu kuna ta crashing mun waya don saya. To, na gode, thank you very very much. Kar ku ce akan cewa na yi magana akan babban bura, don buran ka ƙarami ne it means akan cewa kai you're less of a man. No, yau topic din ne kam ai wata rana ina yi na ƙaramin buran shi ma. Dukkan ku kuna da daɗi in dai namiji ne, musamman a wurin mu da mu muka riga da muka yi kwante ɗin nan. Ka zo ko buran ka lenge-lenge ne haka, na gyara maka.